Bahaushe kan ce siyasar Kano sai Kano. Amma wani lokacin fa siyasa tana so ta zama kamar siyasar rashin ciwon kai ne. Mai kallo na zai ce yau kuma ina muka dosa ne. Ina magana akan batun shugaban hukumar lura da al'amuran wutar lantarki ta ƙasa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura gaban zauren majalisa, wato tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Ungogo, Injiniya Ramat. Kusan za mu iya cewa shugaba Tinubu ya yi abin da ya dace, domin ya sa ƙwarya a daidai gurbinta, domin Injiniya Ramat ƙwararren masani ne akan al'amuran wutar lantarki. Kuma ƙaramin kwamiti da aka ɗora alhakin lura ko tantance Injiniya Ramat sun fito sun ba da kyakkyawar shaida a kansa. To amma wani abu da yake ɗaurewa al'umma kai da kuma yake ƙara jan hankali shine akwai zarge-zarge masu ƙarfi da suke fitowa wanda ake cewa daga Kano tushen rashin tantance ko tabbatar da Ramat a matsayin wannan kujera, wanda wasu sukan nuna hannu akan wani daga cikin ɗaya daga cikin sanatocinmu na jihar Kano. Shin menene ya zafi ne? Kuma dukkaninsu 'yan jam'iyya ɗaya ne, amma ana zargin cewa wala Allah shi ne ya hana majalisar dattijai ta tabbatar da Injiniya Ramat akan wannan abu. Wannan abun ba kwa ganin za mu iya kiransa a matsayin siyasar rashin wayewa? Siyasar rashin son ci gaba? A ce wannan babbar kujera wacce kowa yake rubunta, a ce an kawo ta jihar Kano, an ba da ita, amma a ce a yi zargi cewa daga cikin Kanan 'yan siyasar Kanan su ne suke hana a tabbatar da Injiniya Ramat akan wannan kujera. Wannan kujera ta Injiniya Ramat ba Kano kaɗai za ta amfana ba, kusan dukkanin arewacin Najeriya za su amfana da wannan kujera. Wanda rahotanni ke nuna cewa a yanzu haka wasu daga cikin Yarbawa a ƙasar nan suna nan suna ta kamun ƙafa ganin cewa an da musu da wannan kujera wurinsu. Ba kwa ganin rasa wannan kujerar babbar rashi ne ga jihar Kano da kuma arewacin Najeriya? Sannan kuma ta wani irin ido za mu kalli takwarorinmu na Najeriya bayan mun zama gaiwa ci kanki da kanki? Maimakon ajiye siyasa a gefe guda, wannan abun ban mamaki, dukkanin siyasa 'yan jam'iyya ɗaya ne, dukkanin su 'yan jam'iyyar APC ne. Amma watakila saboda wani dalili ana ganin wane ni ba nawa bane a cikin jam'iyyar, shi yasa bara ne masa kafa ungulu kar a tabbatar da wannan abu. To ya kamata 'yan siyasar mu mu shiga karatun ta nutsu, musamman na jihar Kano. Mu gane cewa wannan irin wannan siyasa da muke yi ba komai yake haifar mana ba illa ci baya da komawa baya a jihar Kano da ma arewacin Najeriya. A daidai lokacin da takwarorinmu na wasu yankuna suke ta ƙoƙarin ganin cewa sun samu dama sun ci gaba, mu kuma kullum ta Allah idan damar ta zo da kanmu muke kashe ta, da kan muke wa kanmu baƙin ciki, da kan muke kirari kuma mu daɓa cikin mu. Ya kamata 'yan siyasar mu ai hattara, ai hankali akan wannan abu. Kuma muna kira ga dukkanin sanatocinmu na jihar Kano guda uku da 'yan majalisun tarayyarmu na jihar Kano guda 24 da ma ragowar sanatoci na arewacin Najeriya, ku yi wa Allah da Annabi ku shiga ku fita ku daga cewa an tabbatar da wannan kujera. Wallahi ba da masaniya, ba da kusanci na kusa ko na nesa da Injiniya Ramat. Bai san ni ba, ban san shi ba, bai taɓa gani ba, illa kawai kishin Kano da nake da shi a matsayin ba ni da wata jiha sama da Kano. Kano nan ita ce tawa. Abin da ya sa Kano ta ci gaba, na ci gaba. Ko da ni ba ni aka ba ba, in dai ɗan Kano ya samu abin, zan yi alfahari cewa ɗan jihar Kano ne wannan abu. Da haka dan Allah 'yan siyasar mu ku saka wannan kishin. Sannan takwarorin 'yan jaridu na jihar Kano da ma arewacin Najeriya, mu fito muna da murya, mu fito da babban murya, mu yi magana akan wannan abu, domin rasin wannan kujerar wallahi babban ƙalubale kuma babban matsala ce a gare mu. Mu hattara. Kuma masu bibiyan mu, me ra'ayinku akan wannan abu? Mu tattauna da ku.